Littattafai ne Ibnu Taymiyya ya faɗa ya maimaita. Yanzu a cikin wannan littafi sai ya faɗa yanzu a nan, an jima ya je kara ya sake maimaitawa, ya ɗauki wani littafin ya sake faɗa ya sake maimaitawa, inda ka san tasbihi. Haka Ibnu Taymiyya ya dinga maimaitawa cewa mutum zai iya ya ce shi Allah, ya ce zai wa kansa tasbihi, subhani subhani, zai iya ya ce Allah ma yana cikin alkyabbansa. Mutum zai iya yayi fana'i, ya sha giya, ya yi zina, wanda duk bai saba wa Allah ba. Mutum zai biya ya bar wajibat in yayi fana'i, duk bai saba wa Allah ba. Wannan akidan Ibnu Taymiyya ne, shekaru 700, kusan 700 kafin a haifi Shehul Islam Shehu Ibrahim Inyass, shekaru kusan 500 kafin a haifi Shehu Tijjani, an rubuta a cikin littafinsa. To kaga kamar yadda ka faɗa, in ni ne ban gane ba maganan malamin ku ne, to sai ka fito ka fahimtar da ni, ka ce wannan maganan ni ne na jahilce shi, ko larabcin ne ban iya ba. Kwarton uwa mai wuyan kamawa. Kwarton uwa mai wuyan kamawa. Ko ya taba gani ne ban sani ba, Allahu alamu. Ka gane ko? To saboda haka abin da ake magana gashi nan, Majmu'ul Fatawa juzu'i na 5, amma maganan tana cikin juzu'i ta 6 ne, a shafi na 401. Ka fahimci zancen? Ya ce kala Shehul Islam, kala Shehul Islam Ibn Taymiyyah Harrani ken rahimahullahu ta'ala, alfana'u allazi yujadu fi kalami sufiyya yufassaru bi salasatin umur. Wannan kalma ta fana'i da ake samunsa a bakin sufaye ana fassara shi zuwa kashi uku, ana fassara shi zuwa ga al'amura guda uku. Al'amuran nan shine ya ɗauko tiriyan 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 har ya zo akan cewa wafi misli hazal makam wafi hazal fana'i kad yakunu ana alhaqqu aw subhani aw ma fil jubbati illa Allah iza funiya بمشهوده عن شهوده وبموجوده عن وجوده وبمذكوره عن ذكره وبمعروفه عن إرفانه، كما يحكون أن رجلا كان مستغرقا في المحبة الآخر فوقع المحبوب في اليم فألقى الآخر نفسه خلفه فقال ما الذي أوقعك خلفي؟ فقال جبت بك أني فظننت أنك أني. To idan ka haifu ka fito mana, ai inda ba fili ake gardaman kokuwa. Ibn Taymiyya ya ce a irin wannan fana'in kada ya kulu mutum zaka ji ya ce anal haqqu, ni Allah ne, alhaqqu min asma'illahi. Mutum zai fito ya ce shi Allah ne, au subhani, ko kuma ka ji mutum ya cewa subhani subhani, yayi wa kansa tasbihi, kamar yadda kuka ɗauko Jawahirul Ma'ani kuka ce a Shehu Aliyu Harazimi ya rubuta cewa wannan bawan Allah ya faɗa yana cewa subhani ma azama sha'ani, subhani ma a azama sha'ani. To gashi na Ibnu Taymiyya ya tabbatar. To yanzu hukuncin gowa ya kamata a yi hukunci kuma za a fara ne da Ibnu Taymiyya, tunda Ibnu Taymiyya shi ya fara rubutawa kafin Shehu Tijjani da shekara 500. Wannan hukuncin shi akan Ibnu Taymiyya za a fara. Kafiri ne, mushriki ne, kashe shi ya kamata a yi, a kansa za a fara. Ni fa gaddama da anan yake. Idan kun haifu, wannan akida ce ta Ibnu Taymiyya, akida ce ta Ibnu Qayyim, akida ce ta Ibnu Kasir, duk akwai a littattafansu. Idan ɗan da ya haifu uwarsa ta haife shi da jini ya fito mu kara da shi, ga kanan ku biyu inda kuka yi magana duk sun sa maganganun ku a ji shi. Me kuke jin tsoro ne? Me kuke jin tsoro? Kai, Ibnu Taymiyya cewa yayi duk mutumin da bai yadda da wannan akidar ba kafiri ne, mushriki ne. Yace gwara Yahudu da Nasara da shi, fa huwa akfaru min al-yahudu wan nasara, ya fi Yahudu da Nasara kafirci, in ji Ibn Taymiyya, duk mutumin da bai yadda da ilimin kowa Allah ba. Ya faɗa a cikin al'ubudiyya, Ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, juzu'i kashi kashi, ya faɗa a nan, ya maimaita a nan, ya sake faɗa a nan, inda kasan tasbihi. To saboda haka in kuna da adalci, sai mu fito mu ɗauko na Ibnu Taymiyya, mu ɗauko na Shehu Tijjani, mu ɗauko na Shehu Ibrahim, sai mu zo mu baje shi a kwarya. In akwai bambanci tsakanin na Shehu Tijjani da na Ibnu Taymiyya, sai a gaya mana. In akwai bambanci akwai na tsakanin Shehu Ibrahim da na Ibnu Taymiyya, sai a gaya mana. In kuma duk ɗaya ne, to wani hukunci za a yi musu? Ta da koro ya ne kwarton uwa mai wuya kamawa. Ai wannan shi ne abin da yake faruwa. Wannan case is simple, case ne mai sauƙi, case ne mai sauƙi. Ibnu Taymiyyah yanzu baya duniya ma ana maganar shekara wajen 700. Yanzu rayuwar Ibnu Taymiyyah ana neman wajen shekara 800. Ya rubuta a littattafansa ba guri ɗaya ba, ba biyu ba, alhulul wal ittihad, ya ce fihi haqqu wa batil. To a fito a gaya mana wacce ce haqqu, wacce ce ta gaskiya, wacce ce ta ƙaryar. A dunkule a zama ɗaya, a ce komai Allah. Ibnu Taymiyyah ya ce akwai na gaskiya, akwai ta ƙarya. To na gaskiyar nake so a fito a gaya mana wacce ce ta gaskiyar. Kwarton uwa mai wuyan kamawa. Da Allah sake ji, sake ji, a sake ji.
Saƙo na ƙarshe zuwa ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya wanda suke cewa ba su yarda da wannan ba. Abu ɗayan biyu za ku yi inda gaske kuke yi. Waɗannan littattafan naku, ku fito ku karantar da mutane su, su ji daga bakin ku.
Jawahir Rasa'il nan, malaman da a social media suke karanta shi sun yi yawa. Wanda suke karanta Jawahirul Rasa'il suna da yawa. Shi Jawahirul Rasa'il ɗin nan ma ni kayan gidanmu ne, ni kayan gidanmu ne. Dan yanzu kai baka san ma me Jawahirul Rasa'il din ba, baka sani ba. Littafi ne na Shehu Ibrahim, sunansa gashi nan, ga hotonsa ma, baka sani ba. Jawahirul Rasail ainihinsa na Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai ne, amma wasiku ne na Maulana Shehu Ibrahim Inyas ya tattara. Littafin ma baka san menene ba. Kayan gidanmu ne wannan. Saboda haka abin da muke magana, idan kun haifu, idan kun haifu, ku zo ku mu zauna a inda ba kasa ake gaddaman kokuwa. Mu je zuwa.
Tabbatar da kun yarda da su ko ba ku yarda da su ba. Waɗannan maganganun da ake faɗa a littattafan ku suke, ba ko shakka, wallahi a cikin littattafan ku suke. Amma idan kun ce ba a fahimta ba.
To ni kuma a cikin littattafanmu yake. Ni kuma abin da nake cewa, wannan maganganun kafin a rubuta littattafanmu da shekara 500 na Shehu Tijjani aka samo shi a cikin littattafan Ibn Taymiyyah. Ba littafi ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. A littafi ɗaya ma sai ka same shi a gurare ya kai kusan biyar, 10 barjak. Kafin a haifi Shehu Ibrahim a samu wannan maganganu a cikin littafin Shehu Ibrahim da shekaru wajen 700, an rubuta a cikin littattafan Shehul Islamul Ibn Taymiyyah Harra'i. Saboda haka idan an fito, ni ba na so in fito da zancen ne fili, sai ɗan da ya haifu ya fito ya zauna ne zai gane kuskurensa. Shi yasa akwai tarkon da na naɗe, wallahi tallahi akwai tarkon da na naɗe. Ba zan fito da karatun ba sai nan da kuka yadda kuka fito. A ranar ne wallahi tallahi duniya za ta gane Ibnu Taymiyya tantirin tantirin dan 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 me sunan shi, dan hakika ne, tantirin dan hakika ne. A ranar za a gane. To amma wasu sun gane saboda me?
Saboda wannan tarkon ne ba sa so su faɗa. Sun san inda na dosa, wasu masu hankali. Shi yasa maganan nan yau kusan wata ɗaya da wani abu da kuka fito kuka yi muhadara ku huɗu, nace dukkan ku ku huɗu zan yi muku loma ɗaya gaba ɗayan ku. Nace ku fito mu zauna, ban rage kowa ba, da kai Tiramo ɗin, da shi wannan barista, da shi Hotoro ɗin, da ɗayan da ban san sunan sa ba, da suka yi muhadara akan yan, nace na amsa gayyar. Kwarton uwa mai wuyan kamo. An fahimci zancen? To saboda haka kafin ka gani a littattafanmu da wani kuma kuke cewa an gan shi a cikin littattafan Ibnu Taymiyya, an gan shi a littattafan Ibnu Qayyim a cikin Madarijus Salikina, an gan shi a cikin littafin Ibnu Kasir. To shi yasa a ɗauko a yi musu hukunci. Fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Idan muka zo muka baje su a kwarya, to daga nan ne duniya zai fahimci ina ne zancen ya dosa. Mu je zuwa. Kada koro ya
Ko ba a ganewa, to ku ku fito ku karantar a fahimta a gane daga bakin ku. To sannan Alhaji Mansur abin da ya faɗa, abin da babansa ya faɗa ne. Wa man yushabi abahu fa ma zalam. Kyan ɗa ya gaji uba. Da haka wani ya fito ya ce ba za a yi wa Shehu Ibrahim haka ba, ba za a yi kaza ba, ka fi ɗansa saninsa ne? Wannan aƙida ta Shehu Ibrahim ce.
Kafi ɗansa saninsa ne? To ku kuma kun fi Ibnu Qayyim sanin Ibnu Taymiyya ne? Kun fi Ibnu Kasir sanin Ibnu Taymiyya ne? Kun fi Ibnu Taymiyya sanin kansa ne? A wannan akidan ba na Ibnu Taymiyya ba. To mu in ba akidarsa ba, me yasa muka same shi a cikin littattafansa? Kuma a littafi ma a ba guri guda ɗaya ba, balle a ce dassi aka yi masa. Ba ma a littafi ɗaya ba, a littattafai mabambanta. A wasu littafin ma cewa ya duk wanda bai yarda da wannan akidar ba kafiri ne. Fa huwa akbaru min al-yahudi wan nasara, ya fi yahudu da nasara kafirci. To wai duk wannan abar zancen, me yasa ba ka so mu zo mu zauna? Eh, me yasa? Me dalili? Sun je sun karanta sun gani. Kuma kar ma mu zauna, ku fito kawai ku zauna ku karanta ku ce larabcin ne ban gane ba, ko kuma ba haka Ibnu Taymiyya yake nufi ba. Ku fito ku ɗauki littafin ku karanta. In akwai gaskiya, ka fara yaƙin gidanka mana kafin ka fito waje.
Ana cikin littattafansa, gashi har da hotunansa, ƙarshen hujja. Ku fito ku ce wannan abin da muka karanta da shafi da ko
Har fotonsa a ciki, ƙarshen hujja. To waye bai san Majmu'ul Fatawa na Ibnu Taymiyya ba? Ka fito ka ce Majmu'ul Fatawa na ba Ibnu Taymiyya ba, shikenan mu ma hakura. Waye bai san Majmu'ul Fatawa na Ibnu Taymiyya ba? Kuma gashi har shafi na baka a juzu'i na 6, shafi na 41 ya fara magana har zai je kusan shafi na 45 zuwa 6. Haka ya kora ya tafi zancen, kuma ba a gu ɗaya ba, guri mabambanta yana magana. Kuma akwai shi a cikin Al'ubudiyya. Waye bai san Al'ubudiyya littafin Ibnu Taymiyya ba? Yace al-hulul wal ittihadu fihi haqqun wa batilun. A cikin Al'ubudiyya ya gangaro zancen har zuwa inda mutum zai iya ya ce wa kansa shi Allah ne, mutum zai yi wa kansa tasbihi, mutum zai ce ga ma Allah dungurungum a cikin alkyabbansa. In ji wa? In ji Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ce idan mutum yayi fana'i zai iya ya ce shi Allah ne. Mutum in yayi fana'i zai iya yi wa kansa tasbihi. Idan mutum yayi fana'i, ya ce zai iya ya ce ma dungurungun ubangijin yana cikin alkyabbansa. Ibnu Taymiyya ya ce idan mutum yayi fana'i zai bar sallah, zai bar azumi, zai bar ibada a wajibat gaba ɗaya, bai yi laifi ba. Ibnu Taymiyya ya ce idan mutum yayi fana'i zai sha giya, zai yi zina, zai yi luwaɗi, zai yi caca, ya saba wa Allah kuma bai yi laifi ba.
To me bambancin Ibnu Taymiyya da su dan anti? Kafin zai ga to saboda haka a kafin mu shiga kuma zancen shi wannan din.
Da muka karanta ƙarya ne babu wannan ne zai nuna cewa da gaske kuke, ko kuma ku ce an yadda akwai amma Shehu Ibrahim ya yi kuskure, wanda wannan kuma shi ya zame muku kwartan uwa mai wuyar kamawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ka fahimci? Ku fahimci zancen ko? To wannan washi ya zame mana kurtan uwa mai wuyan kamu. A ya zame muku dai. Tun da dai na gaya muku, tun da dai na gaya muku.